Ake cikin rikicin Gabas ta Tsakiya tsakanin waɗannan ƙasashe, Amurka da Isra'ila, da suke ta farmakar Iran tana mai da martani, abubuwa na ci gaba da ƙara ƙamari. A daidai lokacin da aka ji Donald Trump yana caccakar Keir Starmer, Prime Minister Birtaniya, cewar bai taɓa tsammanin cewa Birtaniya za ta naɗe hannu ba ta tallafa musu ba a wannan yaƙi da suke yi. Inda a gefe guda, bayan harin ofishin jakadancin Amurka da ke birnin Riyadh na ƙasar Saudiya, mun ji Prince Salman yana cewa wannan cin amana ne da Iran ta yi wa ƙasar Saudiya.
To ai ni ban ga wani cin amana ba. Akwai cin amanar da ya wuce a ce da Qatar da Iran da ita Saudi Arabia da Bahrain da Kuwait da wane ne, duk ƙasashen Gulf Cooperation Council da ake kira GCC, waɗanda suka ba Amurka gudunmawa da barin sansaninsa ya amfani da shi wajen kaiwa Iran hari. To ai wannan magana ce ma wadda idan ka ɗora ta a doro irin na hukunci na gaskiya, ai Saudi Arabia ba ta da wani gwadabe da za ta faɗi wannan cewa a matsayin cin amana. Ba cin amana ba ne. In ma cin amana ne, su suka fara cin amana. Wani irin justification ne ko wani halacci suke da shi na su yadda amfani da su a kai wata ƙasa hari? In gaskiya ne, su Amerika ɗin da Isra'ila su ramin kansu mana, ba tare da sun yi amfani da ramukan da wasu suka gina ba. Saboda haka abinda Muhammad bin Salman din yake faɗa wani abu ne wanda yake na figment of imagination ne, wani abu ne na tunanin shi kawai yake magana. Amma dole Iran din sai ta yi haka. Kuma dama shi ai Ayatullahi Ali Khamenei kafin ya bar duniya, ai bai bar kowa a cikin duhu akan irin aniyar Iran ta mai da mummunan martani ba. Wanda kuma duk da shi ya riga mu gidan gaskiya, an waye gari babu shi yanzu ana wannan yaƙin yana ƙarƙashin ƙasa. Magajin shi ya yi alkawari zai dora fiye da abin da shi Ayatullahi Ali Khamenei din ya yi ba. Saboda haka ba su ma ga komai ba a yadda nake fahimta in na kalli pronouncement da furci irin na hukumin ƙasar Iran din. Tunda yanzu ma maganar da ake, saƙonni ake ta aikawa. Sakonnin nan ba wani saƙonni ba ne na makamai masu linzami ne. Wanda shi kansa Trump ɗin akwai wata hirar da ake da shi a jaridar Washington Post, wanda ya lakabin cewa shi kanshi yana tsoron makamai masu linzami na Iranians. Saboda haka shikenan za su karɓi saƙonni tunda su suka nema. In ka duba, Fadil, zaka ga Iran ba ta takala faɗa. Amma duk ƙasar da ta takali Iran, to Iran kuma ba ta yin afuwa wajen ƙin mai da martani, tunda takalar su aka da ba kai musu hari ba, da ba su kai hari ba. Kuma Amerika galibi, kamar yadda masana suka yi ittifaki, ba sa koyan darasi daga tarihi, tasiri ba sa koyan misali darasi daga tarihi. Da suna koyan darasi daga tarihi, ai an ga irin gwamzawar da aka yi a lokacin da aka yi yaƙi na kwanaki 12 tsakanin ita Iran ɗin da Isra'ila da Amurka ɗin. Da Iran ta ɗauki matakin kai farmaki ga military base ɗin Amerika da yake Qatar, ganin yadda Donald Trump yake kallon haɗarin ci gaba da kai wannan farmaki, tunda suna da dukiya a jibge mai tarin yawa a yankin Gabas ta Tsakiya. Shi ne mai Isra'ila ta daina kawai Iran hari saboda gudun da martanin da Iran ɗin za ta mayar. In kuma yanzu a yanayin yadda yaƙin ya ɗauki salo, in haka za a yi tafiyar, kamar in mun dubi furucin da shi Donald Trump ya yi a inda yake cewa hare-haren nan ci gaba za su yi, ba za a daina ba sai an tabbatar da cewa an cimma bukatun Amerika ɗin gaba ki ɗaya. To ta nan ne nake ganin yaƙin zai yi tsayi, matuƙar in ba a mai ya lashe ba. In har ya tabbatar da wannan barazanar da ya, to kada su waɗannan ƙasashe guda bakwai waɗanda Iran ɗin take musu daren mekiya su ɗauka cewa sun zauna lafiya. Kaga duk wani goyon baya da za su ba Amurka, ashe kenan wukar in aka duba za a ga sun ɗauko ruwan dafa kansu, suna yau kansu suke dabaruwa ne. Amma matuƙar Amerika bata daina kai wa Iran hari ba da haɗin gwiwar Isra'ila, su ma ba za su daina garin hari daga ɓangaren Iran ɗin ba. Yanzu ma aka ɗora ɗan ba abu ne mai dogon zamani da zai ci gaba.
To ya baba yake ganin ɗorewar ƙasar Iran ɗin a nata ɓangaren? Wani lokaci ana ganin ko kuma wasu maganganu, duk da a kwana biyun nan labaran ƙarya su suka fi yawo dangane da abubuwan da yake faruwa tsakanin ƙasashen guda biyu. An ce shi Netanyahu da shi wannan sabon shugaba mai riƙon ƙwarya da aka bawa da Donald Trump a ɓangare ko gefe guda suna ta maganganu na ya za a yi a tattauna a samar da matsaya tsakanin wannan rikici da ake yi.
To ai magana tattaunawa propaganda ce, kamar yadda irin ƙarerai da Trump yake baya jin kunyar aikata su. Ai shi yake gaya wa duniya cewa wai sabon shugaba mai riƙon ƙwarya shi ke neman sa da a zuwa zauna. Amma babu wata hujja a wata kafa ta duniya ta yada labarai, ko da irin ta yammacin Turai ɗin tsakanin Europe da America ɗin, mai yada propaganda da labaran ƙarya da kuma ƙin gaya wa duniya gaskiyar lamarin da yake faruwa, ba su tabbatar da sahihancin furucin Donald Trump ɗin ba.
To kaga idan aka tsaya aka duba, za a gama cewa shi Trump ɗin ai juya maganar shi yake neman shi wannan sabon Ayatollah ɗin ya fito a zo a zauna. To wani irin zama za a yi? Duk wani magana batun zama da za a yi, ba za a gano bakin zaren ba, mutukar batun da za a tattauna ya ta'allaka ne akan dole sai Iran ta tsaida ƙoƙarin ta na mallakar makamin ƙare dangi. To wannan zaman da in an yi shi ma irin na baya ne da aka yi, wanda kawai aka zauna aka sha shayi, amma ba za a gano bakin zaren ba. Saboda abin da na sani ne imani a nan shine duk wani zama da za a yi, in dai za a nemi hukumomin Iran su tsaye da shirinsa na mallakar makamin ƙare dangi, to za a tashi baran baran. In kuma Amerika ta dage akan cewa sai Iran ta daina din, ita kuma Iran za ta dage akan ba wani mahaluki a duniya da zai sa ta ta daina. To ta ina za ka samu auren tunanin nan guda biyu cewa abin za a iya samun maslaha? Tana da wuyar gaske, ina shakka.
Batun hari da aka kai wa shugaban ƙasar ko firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu, kwana biyu ana ta cewa an ji shiru ɗuriyar ta, har wasu labarai su ma masu kama da kanzan kurege suke yawon cewa an hallaka shi. Ya batun Netanyahu yake, baba?
To Netanyahu dai, kamar yadda wasu kafofi suka nuna na duniya, da an samu labari cewa Netanyahu yana Jamus. Daga baya kuma wasu labarai suka bayyana a daren jiya zuwa yau, aka nuno Netanyahu tun a daren jiya. Da na bibiyi labarurkan da suka faru a kafofin sadarwa na duniya a kamar ƙarfe 3 na daren mu na jiya, na bibiye kafofin yada labarai irin su jaridu manya na Amurka da kafofin talabijin daban-daban na duniya da kuma independent television stations waɗanda suke tsakanin Europe, America da Asia, wanda labarin ya zo baki ya tabbata cewa Netanyahu yana cikin ƙasar Bani Isra'ila. Dan an nuno shi yana magana, amma kuma ɓacewarsa ɗin da ake ta magana, wato kusan irin mataki na mai da martani da Iran ta ɗauka, ya tafi ne ya duba irin damage da irin ɓannar da missile ɗin Iran ya yi musu. Saboda haka in ka tsaya ka duba, za ka ga wannan wani yaƙi ne wanda ba za a samu mai nasara ba, ba za a samu mara nasara ba, abin da ake kira no victor no vanquish. To amma idan aka riga aka duba, ƙasa guda ɗaya yau an waye gari a tekun Bahar Maliya ta tsaye da dukkan wasu harkoki wanda suke da jibantar alaƙar tattalin arzikin ƙasa na ƙasashen yammacin duniya. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da Keir Starmer ɗin, kamar yadda ka gabatar, yake magana, yake nuna alamun ba zai iya ba da cikakken haɗin kan ba, saboda kowace ƙasa ta duniya tana da abin da ke kira strategic goals ɗinta, tana da buƙatunta na kai tsaye, kuma buƙata ta buƙata ta ce, buƙatar ka buƙatar kanka ce, buƙatar kaina buƙatar kaina ce. To saboda haka in aka tsaya aka duba, za a ga inda Iran ta yi tasiri a nan, ita kaɗai gayya ta hana ruwa gudu.
Ya baba yake kallon karkon ƙasar Iran a wannan yaƙi, kasancewar ita kaɗai ce take yaƙi da kusan ƙasashe barkatai idan aka fara lissafawa tun daga kan Amurkan, Isra'ilan da dukkan wasu ƙasashe da Amerikan take da sansani a Gabas ta Tsakiya? Ga wasu sun fara bore Hezbollah ta Lebanon, babu wata ƙungiya da take ƙoƙarin goyon bayan wannan
ƙasa. Eh, to in an duba akwai Hutu, akwai 'yan Hutus na Yemen. Saboda haka in aka duba ai ƙarfin Iran, kama yi shakka ƙarfin Iran, ai mutum bai tsaya kalli yadda abin yake ba. Ai an yi magana da Putin. Putin ya ce duniya za ta kalli cewa Rasha babbar kawar Iran ce, amma me yasa za mu naɗa hannu ga wannan abin da yake faruwa ba mu shiga kai tsaye ba ko ta bayan fage mun taimaka? Sai Putin ya zo da wata hujja wadda ni ma na yadda tana cike da logic ɗin da na yadda magana Putin. Yake cewa idan aka ce yau Iran an kai extent na matsayin da za a bata taimako ta tunkari matsalar Amerika da Isra'ila, to Iran ɗin ashe kenan ta yi ƙasa. Ya ce daga lokacin da muka ce bari mu kawo mata ɗauki, daga lokacin da muka inganta kwarjini da karsashin Amurka da Isra'ila cewa za su iya ganin ƙarshen Iran tunda ta kai matsayin da za a tallafa mata. Amma Putin yake cewa ƙarfin Iran da muka tabbata a doron yaƙini da bincike da muka yi ya nuna cewa ita kaɗai gayya ɗin ma za ta yi ta iya da kare kanta, babu yadda za a yi da ita. To kaga wannan wasu abubuwa ne da ake kallon su a doro irin na fahimta, wanda in aka waye gari aka ce yau Iran ɗauki ake kawo mata, to tunanin da zai zo a nan shine to lalle ilalla akwai alamar gazawa. Amma matsayin Iran yanzu ba tare da taimakon wata ƙasa ba akan wannan yaƙi ya nuna da gaskatar da furcin shugabannin addini na ƙasar Iran cewa su kaɗai ma ba da wani ba za su iya kare kansu daga barazanar Isra'ila.
Amurka Donald Trump ya bayyana cewa fa akwai yiwuwar Amurka ta aike da sojin ƙasa zuwa cikin Iran. Turƙashi. Yaya kuke gani, me zai faru idan yau aka ce Amurka ta aike da rundunonin sojin ƙasanta zuwa cikin Iran? Lalle fa akwai rikici. Sai dai wasu ma suna ganin wannan ɗin fa kamar fa wani mafarki ne, domin tabbas tabbas zai jefa rayuwar sojoji Amurkawa cikin hatsari a faɗan da ba faɗan Amurka ba, don wannan faɗa ne da Amurka take yi a madadin Isra'ila. Tarihi ya nuna cewa cin ƙasar Iran da yaƙi ba fa abu bane fa mai sauƙi, tunda a tarihi ya nuna cewa mutane uku ne kacal suka taɓa samun nasarar cin ko yaƙar ƙasar Iran. Sun haɗa da wannan, wato wannan jarumin sarki da ake kira Alexander the Great, wanda ma wasu suke kira shine Zulƙarnaini. Sannan kuma sai lokacin Mongoliyawa, lokacin Genghis Khan, su ma sun ci Fasha da yaƙi. Sai kuma lokacin sahabbai, lokacin Sayyidina Umar, sahabbai suka kame yankin Fasha. To tun lokacin ba a taɓa samun wata ƙasa da ta ci ƙasar Fasha ko Iran da yaƙi ba. To idan ka tsaya ka duba wa'annan mutane uku ɗin, ko kuma yanayi uku da ya kai ga samun nasararsu ga Iran, za ka ga ba lalatattu ba ne ire-iren ƙasashe da muke kallo da yanzu suke so wai su mamaye ƙasar Iran ta ƙasa. Mamaye ƙasar Iran ta ƙasa ba abu bane fa mai sauƙi. Wasu rahotanni dai sun nuna cewa wai a yanzu haka ƙasar ta Amurka tana shirye-shiryen girke sojoji 15,000. To su wayannan sojoji 15,000 su je su fuskanci sama da sojoji miliyan 2 na ƙasar Iran. To ta yaya ma za su fara wannan faɗan? To amma dai wato ƙwaƙwalwar mutane da dama in suka haɗu akan wani maslaha guda, ƙila wani yana iya tunanin yadda za su iya yin faɗan har su yi nasara. Amma zan so ku bayyana mana ra'ayinku akan hakan a comment section. Sai kuma wani rahoto, amma ba ni da tabbacinsa, to amma muna fata in hakan za ta yiwu, to hakan ya yiwu. Wannan rahoton na nuni fa da cewa ita ma fa Iran na ƙoƙarin, ko kuma akwai yiwuwar fa ta turo da sojojin ƙasa zuwa Isra'ila. Akwai yiwuwar Iran ta turo sojojin ƙasa zuwa Isra'ila. To amma idan na samu tabbacin wannan labarin ko sahihancinsa, insha Allahu zan haɗa muku rahoto na musamman a kai. To amma dai me ra'ayinku akan hakan? To mu haɗe da ku a comment section. In ka haɗu da wannan bidiyon, kai sharing, kai commenting, kai liking. Nagode.